Labarai abin da ya shafi ƙasa Najeriya da kuma irin halin da aka tsinci kai a yau. To kafin dai mu je cikin labaran, ga kaninsu. Za mu ji yadda Rarara ya gamu da fishin 'yan zanga-zanga, inda aka banning ɗin akawun ɗinsa na Facebook, da kuma inda Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito ya bayyana ra'ayinsa a dangane da zanga-zanga da Fati Nijar take kalubalantar ƙasar Nijar akan cewa su ne mata hasada akan ɗaukakarta. To kafin ne mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗu da danna mana ƙararrawar sanarwa Jakadiyar Arewa TV. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Kwana-kwanan nan da ya Dauda Kahutu Rarara ya saki sabuwar waƙarsa wacce take mai taken hana zanga-zanga, haɗe da bayyana irin abubuwan da Bola Ahmed Tinubu ya yi wa 'yan Najeriya, wanda ya ce in dai ba butulci ba, babu abin da zai sa a ce an fito an yi wa Bola Ahmed Tinubu zanga-zanga a gwamnatinsa yanzu da yake gudanarwa a cikin ƙasar ta Najeriya. Babu wani shugaba da ya taɓa gwada adalcin da Bola Tinubu yake so ya 'yan Najeriya da kuma yake kan yi. Amma kuma gajin haƙuri ya hana su kansu 'yan Najeriyan su ɗau wani mataki na ƙarawa Tinubun addu'a haɗe da bashi wa'adin lokuta akan mulkin nasa don ganin irin abin da ya niyya yi. A wata fira da ta fita a kwanan nan, Dauda Kahutu Rarara kafin sakin waƙarsa ya bayyana cewa hakika in dai ana so a samu kwanciyar hankali da farin ciki, dole a ɗaga gwamnatin Bola Ahmed Tinubu kafa, duba da yanzu akwai wani mataki da take kai na kawo canji da kuma gyara, wanda ya ce wata 3 rakkin za a bawa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu sai an samu canji daga irin hali na kuncin rayuwa da matsi da ake ciki, wanda kuma ya tabbatar da cewa in ma ba butulci ba, babu abin da zai sa a yi wa Bola Ahmed Tinubu bore a gwamnatinsa. Lalle wannan bayani na Dauda Kahutu Rarara ya matuƙar sawa zuciyar talakawa ta yi sanyi. Su dai kuma a daga bisanin wannan bayani, shi kansa Dauda Kahutu Raran ya saki wata sabuwar waƙa ta same taken cewa yunwa daram, talauci daram, komai daram, wanda yake dai na ɓangaren wahala da tsaro da sauransu, wanda ya tabbatar da cewa wannan waƙa da yake yi kamar yana tura sakonsa ne zuwa ga talakawan Najeriya, wanda ake ganin kamar da su ne waɗanda yake gaba. In ba haka ba, menene abin da yasa zai fito ya faɗi wannan kalamai bayan da cewa ya san cewa talakawan Najeriya suna cike da haushin wannan gwamnati, wanda har haushin ya jawo ake ganin cewa za a yi zanga-zanga, wanda shi kuma yake yaban gwamnatin Bola Ahmed Tinubu haɗe da kiran Tinubun da Baba Bakanike wajen gyara lamba ɗaya. Menene gyaran da ya yi? Gyara ya sa mutane yunwa da talauci, ko kuma menene abin da Bola Ahmed Tinubu ya yi? Tambayar da mutane suke wa Dauda Kahutu Raran kenan akan waƙar tasa, wanda mutane da dama suke ta mayan mai da raddi haɗe da zage-zage a ɓangaren dandalillukan sa na sada zumunta, wanda har hakan ya shafi akawun ɗinsa na Facebook, wanda yanzu haka aka dakatar da akawun ɗin nasa, aka shigar da rahoton, wanda kuma Facebook ɗin ya karɓi rahoton ɗin 'yan zanga-zangar, aka rufe akawun ɗin Dauda Kahutu Raran a daidai wannan lokaci, wanda yanzu ake ganin cewa za a juya kan akawun ɗinsa na TikTok da sauran duk inda yake yada abubuwansa suna tafiya, za a yi banning ɗinsu, za a shigar da rahoton a kansu duba da irin abubuwan da yake marasa kyau. Duk wata manhaja idan ta ga an yi mata rubdugu akan mutum ɗaya, dole ne za ta natsu ta mai da hankalinta a kansa ta ga menene abin da ya aikata, sannan kuma sakamakon da zai biyo baya dole ne ta yi banning ɗinsa a cikin irin abubuwan da yake aikatawa na yau da kullum a cikin manhajar, ko ma ta menene, ko YouTube ne, ko da a ce TikTok ne, ko kuma a ce Instagram ne, kamar yadda Facebook yanzu suka ɗauna su matakin. Lalle Dauda Kahutu Rarara yanzu an fara rahoton ɗinsa. Wannan wayewa ce wacce ta zo wa talakawan Najeriya ta ɓangaren bi a yaƙi Dauda Kahutu Rarara ta cikin ruwan sanyi, tunda dai a social media yake tallata abubuwan nashi, to a social media ɗin ya kamata a nuna mai haɗin kai, tunda dai baya bin bayan abin da mutane suke bi, yana so ne ya riƙa sawa kuɗin a aljihunsa kuɗi kawai ya fuska ya gefe ɗaya. Wannan dai matakin da su kansu talakawan yanzu suka fara ɗauka akan irin su Dauda Kahutu Rarara, hakika ya sa su kansu shugabannin su tabbatar da cewa da gaske 'yan zanga-zanga suke a daidai wannan lokaci. To masu sauraron mu da wannan da kullum, wannan kenan daga ɓangaren Dauda Kahutu Raran da abin da yake faruwa. Sai kuma a ta gefe guda, inda Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano kuma tsohon sanata a cikin jihar ta Kano, ya fito yi wannan babban furici a dangane da zanga-zangar da ake so a fita.
Lallai wannan bayani na Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi matuƙar sa mabiyan Injiniya Rabi'u Musa Kwankwason ƙwarin gwiwa haɗe da sanyin zuciya, duba da inda ya tabbatar da cewa zanga-zangar ba ita ce maslaha ba. Maslaha a nan, duk wani talaka ya karkaɗe ƙuri'arsa ya zaɓi wanda yake so idan dai lokacin zaɓen ya dawo. Wannan shine abin da zai magance irin kunci da baƙin ciki da talaucin da ake fama da shi da kuma rashin tsaro a ƙasar ta Najeriya. Idan har ba haka ba, babu wani mataki da za a ɗauka wanda zai iya taimakawa 'yan Najeriya bacin shi. Lallai wannan bayani na Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya sa waɗansu 'yan zanga-zangar sun fara jin haushin sa, duba da suke ganin kamar duk wanda fa zai hana su su kwaci 'yancin su ko kuma ya fito musu da wata hanya ya ce ita ce wacce za su bi, to fa lallai babu shakka makiyinsa ne. Don haka shi ma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a daidai wannan lokaci dukkanin wani farin jini nashi yana nema ya zama baƙin jini a hannun al'umma waɗanda suke kirarin yin zanga-zanga a lokacin wannan gwamnati ta Bola Ahmad Tinubu, wanda suka shiga matsi da halin ƙaƙai. Lallai babu shakka Bola Ahmad Tinubu fa a daidai wannan lokaci ba a ga abin da zai hana a mai wannan zanga-zanga ba in ba ta Allah ba. Dama Allah shine ya buɗe wa talakawa basirar gano cewa dole sai sun tsaya sun yi aiki tukuru. Bayan addu'o'in da suka daɗe suna yi, sai Allah ya nuna masa hanyar da za su fi domin a kauda ita kanta wannan gwamnati ta Bola Ahmad Tinubu. A yanzu zahirin gaskiya abin da zai dakatar da waɗannan talakawa sai dai ƙudurar Allah kawai, duba da irin yanayin yadda suke a cikin wuya a ƙasar ta Najeriya. Don haka suke ganin mai kawo musu ɗauki Allah, kuma ya kawo musu hanyar da za su bi domin su magance wannan bala'i da kuma fatara da ake fama da ita a ƙasar ta Najeriya. To wannan dai shine bayanin Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma irin martanin da aka mayan masa. Sai a da gefe guda, inda Fati Nijar take zargin 'yan ƙasar Nijar ɗin akan cewa su ne mata hasada akan ɗaukakar da Allah ya bata, wanda tabbatar da cewa ita dai jaruma ce, kuma haka zalika mace ce wacce take son Najeriya da Nijar. Babu abin da za ta iya cewa da ƙasar Nijar in ba don godiya da kuma fatan alkhairi akan irin taimakon da ta yi mata na kasancewarta a ƙasa Najeriya, ba tare da kuma ganin cewa ta nuna wani baƙin ciki ba a kwanan baya. Wanda kuma a wannan lokaci 'yan ƙasar Nijar ɗin suke ganin za su ƙalubalance ta, duba da irin ƙalubalantar gwamnatin mulkin soja da ta yi a farko, wanda har yanzu suke nuna jin haushinta haɗe da ɓacin ran su a kanta, wanda ita kuma ta nuna cewa ko kaɗan abin da yake a ranta ba shine abin da suke fahimta ba a daidai wannan lokaci. Ita abin da yake a cikin zuciyarta a wanke zuciyarta take fes, ba tare da tana da fishin kowa ba a cikin ran nata. Kan haka take ganin yana da kyau a ce an mata adalci, an fahimci irin inda ta sa gaba, ba wai a bita da munanan kalamai ba, kowa yana nuna baƙin cikinsa da hasadarsa a kanta. Wannan ɗaukaka da Allah ya bata, ita ma bata san cewa Allah zai mata ba. Allah shi ne ke yi, don haka bata da wani ja akan irin baiwar da Allah ya bata, kuma bata ganin cewa tana da haushin wani. Aiko dai 'yan Nijar ɗin da ta tura a sako fa sun ji saƙon nata, wanda waɗansu sun hau live ɗinta suka ji tana wannan magana. Bayan da suka tsinkaye ta, suka yi ta ƙoƙarin a ɗauko su kuma ba a ɗauko su ba. Wannan shine babban dalilin abin da ya sa ma labarin yanzu haka ya waɗe social media, duba da yadda suke ta mayan mata da raddi da kuma ganin cewa ba sa goyon bayan irin abubuwan duk da take yi a ƙasar ta Najeriya wajen tara 'yan Najeriya tana tona asirin ƙasar Nijar. Wannan ba daidai ba ne, wannan shine babban laifinta a wajen su. To masu mu ne da kullum, duka duka wannan su ne labaran da muke ɗauke da su a yau a dangane da ƙasa Najeriya da kuma Fati Nijar 'yan ƙasar Nijar ɗin. Kuma abin da ya shafi zanga-zanga, ku ci gaba da biyo mu da comment da liking Jakadiyar Arewa TV. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran, masu sauraron mu ne da kullum.